Mai tambaya ta farko na cewa, malam, ni ne na yi lattin fara sahur, ashe ban sani ba har ƙarfe 6:30 ta wuce. Ina gama cin abinci na fita domin in yi alwala, sai na ga ashe har gari ya yi haske. Shin menene hukuncin azumina? Alhamdulillah, ya kamata mutane mu ɗauki shari'ar musulunci, mu ɗauki addininmu da muhimmanci, domin wannan alama ce mai nuna rashin ɗaukar addini da muhimmanci. Ya kamata lokacin da ka tashi za ka yi sallah, za ka yi sahuru, na farko ka fito ka dubi yanayi, ko kuma alal aƙal ka ɗauko agogonka ka duba, musamman ma irin wannan zamani da yake kowa na da agogon waya tare da shi, ko? Ta nan ne mutum zai iya sanin lokacin sahur ya wuce ko bai wuce ba. Amma akwai alama ta ganganci. To sai dai tunda al'amarin ya faru ne cikin rashin sani, za mu iya cewa babu komai. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zaɓe ta kuma ya sauƙaƙa mata shari'a sama ga sauran al'ummomin da suka wuce. Idan wata al'umma ce ta wani annabi, ba mamaki ya ɓaɓɓako wani aiki mai girma. To amma kasancewar mu ƙarƙashin karantarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ɗauke mana wannan rufi'a an ummatil khata'u wan nisyanu wa mastakrihu alayhi. Tunda bisa ga kuskure ne ba laifi, sai dai a yi ƙoƙari a kiyaye. Sahur abu ne mai girma mai kyau, kuma yana ƙarfafar da mutum ta gefen lafiyar jikin shi. Shi yasa Annabi ya ƙara horo da shi. In lokacin sahur ya yi, ka sha ruwa domin su ƙarfafar da kai, kada ka zama dehydrated, musamman irin mu da ke azumi cikin tsananin zafi a jihar Sokoto, ko waɗanda suke a Maiduguri, ko wasu jihohi a arewacin Najeriya da ma cikin Nijar da sauran ƙasashe inda yake akwai zafi. Sahur yana ƙarfafa ka, yana ƙara maka lafiya. Don haka yana da matuƙar muhimmanci. Sannan Annabi ya ce cikin sahur akwai albarka. Ya ce ka yi sahur koda da kurɓin ruwa ne, ko kurɓin ruwa ne ka tashi ka sha, za su taimaka ma zuciyarka, za su taimaka ma ƙododinka, kuma za su taimaka ma anta, za su taimaka ma sauran gaban jikinka. Sannan wanda yake yana cin abincin sahur sai ji kiran sallah, wanda ke nuna mai lokacin sahur ya wuce. Ya ji kira mai nuna mai alfijir ya huɗu. To muna da hadisi a cikin Sunan Abi Dawud da ya karantar da shi ya ci gaba da ci abincin shi, in ma ga ruwa a gefe, in ya ci ya sha ruwa, sa'an nan kuma ya ci gaba da azumin shi. Duka wannan yana cikin sauƙin da ke ga shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan bai fara ba, ta tabbatu gare shi alfijir ya huɗu, ta hanyar ya ji kira mai nuna alfijir ya huɗu, ko kuma ya samu wata hanya mai yaƙane mishi cewa alfijir ya huɗu, bai fara cin abincin ba, ya ɗauko abincin kenan, to wannan lokacin ba zai fara ba.
Shikenan ya rasa ladar da ke cikin wannan sahur, sa'annan jikin shi ya rasa ainihin ƙarfafawa wadda take cikin wannan sahur, sai kuma ya hari sahur ɗin gobe. Ina fatar an fahimci wannan.